Jihohi, mun rasa sanatoci, mun rasa mawaƙa, mun rasa makaɗa, har 'yan iska mun rasa. Babu irin mutumin da ba mu rasa ba. Da 2019 ta zo, me ya faru? Ai duk abu da ake nema gwamnati. Da muka zo aka yi, aka yi, aka yi, aka gama, muka samu gwamnatin. Sai suka yi amfani da gwamnatin, sai suka murɗa zaɓen. Amma saboda wa'annan 'yan Kwankwasiyyar da kake ganin mu, Allah ya ba mu wani nasibi. Allah ya sa mu nutsatsu ne. Ba 'yan jagaliya ba ne ba, ba wanda za mu ɗauki makamai ba ne ba. Shi jagora ya ce mana mu yi haƙuri, mu bi legal process na karɓar haƙƙi. Da ya ce mu yi yadda shi wancan ya faɗa 2011 da aka ƙwace mai zaɓe, yake tunanin an ƙwace mai zaɓe. Wayan an ƙwace ya ƙone ƙone da Kano da tana an ƙona ta. Saboda mu ne majority. Amma muka haƙura, muka bi abin da doka ta faɗa. In an cuce ka, ka tafi gurin hukuma. Muka je gurin hukuma. Hukumar nan ta zo ta yi abu har suna ganin 2023 tana da muhimmanci idan in suka yi asarar Kano suka riƙe ta. To su suke da 2023? Ai ban san za su kai ba ko ba su kai ba. Gashi wayansu a cikinsu kafin a zagayo shekarar ma sun bar duniyar. Da mu da su da kowa da kowa, ya san zai kai wannan lokacin? Amma aka zo aka yi haka ta faru. To yanzu a hakan da ake tafiya, nake gaya maka, kullum Kwankwasiya girma take. Kaf Kwankwasiya yanzu ina ji in ka cire 'yan majalisun jiha da muke da su da na tarayya da muke da shi guda ɗaya, ban mu da wani abu a Kano. Amma babu wata jam'iyya da ake iya riƙe ta a yi tiri-tiri da 'yan jam'iyya a yi buƙatun da ake so kamar Kwankwasiya. Su kansu jam'iyyar da take mulki a jihar Kano kuka ake yi. Ɗan majalisa an dakatar da shi amma ji yake waye ashar saboda an dakatar da shi, kuma na cikin jam'iyyar masu mulki ne, amma ji yake waye.